Tsakanina da wannan Muhammad Hadi,
Eh.
wannan ita ce haɗuwar mu ta uku da shi duniya.
Haɗuwa ta uku. To.
A gidan Duros muka haɗu.
A ina?
Gidan Duros.
A gidan drugs. To.
Ya kirawo mu Abuja.
NDLEA na ina?
Na nan Katsina.
To. Aha.
Ya kirawo mu Abuja, amma bai gaya mu abin da za mu yi ba.
Eh.
Bai gaya mu kuma da abin da ke faruwa ba sai da muka sauka can Abuja. Ranar da daddare, kwanan mu biyu da daddare, ya kirawo mu muna a cikin motar. Ya ce mu akwai wani mutum wanda yake bi kuɗi, ya ba shi exhibit, ma'ana magani shaye-shaye.
Mm.
Ya ba shi, bai ba shi kuɗi ba, za mu je a ƙwaci kuɗin shi. To mun nuna mai ba za mu yi ba. Mun riga mun je Abuja, ya ce ba zai ba mu kuɗin mota ba. Muna shiga da shi da Al'amin da ni da wannan, sai ya ja mu gabaki ɗaya ya yadda mana ya yaddo wannan abubuwan.
Eh. Eh. Mm.
Yana gidan baya, shi ya yunƙura ya ringa bugun mai mota yana sa mai ciza.
Mm.
Har ya hita aka karɓi motar shi.
To kai me ka riƙe?
Ya bani wannan bindiga na fara riƙewa da farko, sai na ce ya bani ita da farko in riƙe, sai na miƙa ma abokin shi wanda suke tare, sai ya karɓa ya riƙe.
Kai ka riƙe bindiga? Eh. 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 Lokacin da aka yi fashin mota, kuna cikin mota tare?
Muna cikin mota.
Tare da ku aka yi kenan.
Muna cikin mota tare.
To shikenan, mun gode.
Amma
Mm. Ka yi magana.
da
Amma me?
wannan abin da ya faru kowa ya sani ba halina ba ne game da harkar exhibit, ita ce halina.
Mece ce halinka?
Harkar exhibit.
Exhibit. Me exhibit?
Magani.
Ok, ita shi kake sayarwa?
Shi nake sayarwa.
To.
Kuma ni da na yi da na sanin haɗuwa da shi.
Tunda yanzu daga harkar sai da ƙwaya an koma harkar fashi da makami.
Kuma ko da muka yi ba abin da ya ba mu.
To ai ba a sai da mota ba. Ba sai an sayar ba. Ba kun bashi mota an taho birni ba za a sayar?
Can ma ya baro mu bai bashi muka yi ba.
To, can ya baro ku da zumma zai je ya siyar sai ya muku waya.
Ba mu ma dai san ko me zai ba, kawai can ya baro mu ya ce zai kira mu.
To shikenan. Zo. Ya sunanka?
Ahmed Lawal.
Ahmad.
Lawal.
Shekara ka nawa?
21.
21.
Mm.
A ina kake?
A filin Fais.
Filin 5.
Eh.
Me ya faru?
A saura kwana 3 za a yi sallah.
Eh.
Sallah wannan festival. Abokina Albert ya zo ya same ni, ya ce mani wani ubangidan shi ya kira shi, saboda ni ban san wancan ba, Muhammad ɗin.
To.
Ya ce mani zai samo mai aiki a gidan gonan shi, za mu je Abuja. Muka je, ya turo mai kuɗin mota muka tafi Abuja. Da muka je Abuja sai ya kai mu inda za mu je mu zauna. Muka zauna, washe garin da safe ya zo yana ce mana shi yana da aboki ɗan yahu wanda ya ara ma ko nawa, ni ban san ko nawa, ya ce ko miliyan 6. To da ya bashi bai maido mai kuɗin shi ba. Yana so da Allah a je gurin shi ko ya bashi kuɗin shi ko a anshi kayan kuɗi wurin shi. Sai muka tafi. Da muka tafi ya kira wannan mai mota wanda aka anshe mu mota.
Mm.
Muka shiga cikin mota. Da muka shiga cikin mota sai na ga yana raba wa'innan abubuwan makaman.
Mm.
Ya ce shi za a anshe mota. Amma ni ba abin da aka bani daga ciki.
To.
Haka aka anshi motar, ya tura mu kuɗin mota muka dawo gida. Tunda muka dawo bayan sallah ban ƙara jin shi ba. Ina ma Alfat magana, ina cewa ya ce zai ba mu wani abu bai ba mu ba. Har yanzu kuma bai kira mu ba. Sai an yi sati 2 yanzu. Alfat ya kira ni ya ce in zo bakin titi za mu haɗu. Ina zuwa ma'aikata suka kama ni.
Ku nawa ne lokacin da kuka tafi ansan mota?
Lokacin da muka tafi mu huɗu ne.
Waye ne ba a kama ba?
Wani ne wanda ake ce ma NDBC.
Shi da ya gudu.
To shi ne dai ban sani ba.
To. To shikenan. Mun gode.